Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gudanar da sauye-sauye masu mahimmanci, inda ya yi gargaɗin cewa ƙungiyar za ta rasa mahimmanci idan bata magance manyan ƙalubalen duniya ba. A jawabinsa a babban taron UN, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gabatar, Tinubu ya nemi a baiwa Najeriya kujerar dindindin a kwamitin tsaro na majalisar. Ya nemi a yi gyare-gyaren a tsarin kuɗaɗen duniya, a baiwa Afirka ribar albarkatun ƙasa yadda ya kamata, tare da ɗaukan matakin cike gibi a fasahar zamani da intanet. Tinubu ya kuma nuna goyon bayansa ga mafita a ƙasashe biyu tsakanin Falasɗinu da Isra'ila. Ya bayyana cewa Falasɗinawa suna da 'yanci da mutunci kamar sauran bil'adama. Ya ce zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya zai tabbata ne kawai idan aka tabbatar da adalci. Shugaban ya jaddada irin gyare-gyaren tattalin arzikin Najeriya, ciki har da cire tallafin man fetur da sauya dokokin musayar kuɗi. Ya ce matakan suna da tsauri, amma dole ne a ɗauke su domin samar da ci gaba mai ɗorewa. A kan tsaro kuma, Tinubu ya ce yaƙi da ta'addanci ba wai da bindiga kaɗai ake cin nasara ba, sai da ra'ayoyi da ɗabi'u waɗanda ke haɗa kan al'umma. Ya kuma jaddada aniyar Najeriya ga zaman lafiya, ci gaba da kare haƙƙin ɗan adam, inda ya kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi canje-canje da za a iya gani a ƙasa, tare da gargaɗin cewa idan ba haka ba, ƙungiyar za ta zama mara tasiri.